ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ci gaba da inda muka tsaya a cikin Suratul Baqara, yau muna 24 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo 6 ga watan 5 2021. Muna nan a cikin Suratul Baqara inda muke magana akan azumi da kuma ayoyi da suka yi magana akan azumi. Aya ta 183, 184 zuwa 185. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
A waɗannan ayoyi da aka karanto mana guda uku, 183 da 4 da kuma 85. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da muka ɗauko bayani jiya, waɗannan ayoyi suna magana ne akan azumi da dokokin azumi da sharuɗan azumi da ganin wata da sauran abubuwa da suka shafi azumin watan Ramadana.
Na'am.
Wanda kuma shi rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar. Allah subhanahu wa ta'ala ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumi akan wanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. Makasudin yin azumi shine a samu tsoron Allah. Tsoron Allah kuma shine yake kai mutum aljanna. Ayyaman ma'dudat, Allah ya ce kwanaki ne ƙididdigaggu, iyakantattu, kuma waɗanda suke ba masu yawa ba. Faman kana minkum maridan, wanda ya kasance a cikin ku ba shi da lafiya ga lokacin azumi yayi, au ala safarin, ko kuma yana halin tafiya kuma ga watan azumi yayi, to sai ya sha azumin saboda rashin lafiyar ko saboda tafiyar, fa'iddatun, to abin da ke kansa shine kirgawa na kwanakin da ya sha, min ayyamin ukhar, ya rama su a wasu kwanakin daban.
Na'am.
Wanda ya zama cewa ba shi da lafiya, azumi ya zo, ko yana halin tafiya sai ya sha azumi saboda ɗaya daga cikin dalilan nan guda biyu, rashin lafiya ko azi ko tafiya, to abin da ke kansa in ya sha shine ya ƙirga adadin kwanakin da ya sha, 5 ne ko 6 ko 10 ko 15. In ya ƙirga su, to sai ya ɗauki adadinsu na wasu kwanakin daban a wajen Ramadana sai ya rama su. Wa alal lazina yutiqunahu, sannan yana kan waɗanda suke da ikon yin azumin, aka ba su zaɓi, fa fidiyatu ta'amu miskin, wato su ciyar ko su fanshi kansu ta hanyar yin ciyar da miskini, wato fansa, ko kai azumi ko kuma ka fanshi azumin ta hanyar ciyar da miskini. Faman tatawwa khairan, wanda ya taɗawu'i na alkhairi, ya ƙara yawan alkhairi, fa huwa khairun lahu, wannan alheri ne a gare shi. Wa an tasumu khairun lakum, kuma a ce kun yi azumin shine alheri a gare ku, in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san kaɓaki da a garaɓasa da Allah ya tanada wa masu yin azumi. Shahru Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu, Allah ya ce watan Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu, wanda a cikinsa ne aka saukar da alqur'ani. Shi kuma qur'ani hudan linnasi, shiriya ne ga dukkan mutane, wa bayyinatin min alhuda, da kuma bayyanawa na shiriya da kuma rariya ta tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Shi alƙur'ani wannan aikinsa kenan. Faman shahida minkum shahara, wanda ya halarci watan a cikin ku, Allah iraya shi har ya ga watan Ramadana, ya zama 29 ga watan Sha'aban, ana sa ran gobe ya zama 1 ga watan Ramadana ko kuma cikon 30 na Sha'abana. To da an ga wata falyas, da bai ce ku yi azumi tilas kuna ba ku da lafiya ba, ko bai ce ku yi azumi tilas kuna halin tafiya ba. Wala yuridu bikum al-usra, Allah baya nufin kunci, baya nufin tsanani, baya nufin wahala a kanku. Walitukmilu iddata, domin ku cika wannan adadi na kwana 29 ko 30 idan azumi an gama shi kaf, wani tukabbirullaha, sai ya zama 1 ga watan Shawwal kuma ku fito kuna kabbara ku je ku yi sallar Idi. Kuna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, wallahu akbar, walillahi alhamdu, ala ma hadakum, bisa shiryar da ku da Allah yayi, to ku fito ku girmama Allah. Wala'allakum tashkurun, ko kuma kwa godewa Allah, ku ƙara da godewa Allah ta'ala a cikin ni'imomin da ya muku. Waɗannan ayoyi a jiya mun tattauna akan mas'aloli kamar guda shida. Mas'ala ta farko mun tauna akan kalman imani da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu. Mun yi bayani akan abubuwa guda shida da suka jibinci imani. Sannan mun tattauna akan kalman kutiba wanda take nuna wajibi ne a yi azumi. Sannan mun tattauna akan siyamu, shi kan kansa azumin, wanda muka faɗi ma'anarsa a lugha da ma'anarsa a shari'a da kuma abubuwa na alkhairi da suke ƙunshe a cikin yin azumi, wanda muka kawo su kusan guda 20.
Muka ce azumi, abinda ake nufi azumi shine mutum ya nisanci abin da zai ci ko ya sha ko abubuwan da za su karya azumi tun daga ketowa alfijir har ya zuwa faɗuwar rana tare da niyyar ibada. Wannan shine azumi. Azumi a lugha yana nufin al-imsaku an shay, ka kame gabarin abu ko ma me, wattarku lahu, da watsi da wannan abin. Wannan shine ma'anan azumi, wato a tsagwaron harshen Larabci, da ko wasu ma'anoni da duk suna komawa zuwa ga haka. Sannan a fassarar malamai, in an ce azumi ana nufin wato a ibaratun an imsakin makhsusin, wato wata fassara ce ta wani kamewa na musamman. Shi bambancin azumi da sauran ibadu, sauran ibadu yi ake, shi kuma azumi bari ne. Bisa ake cewa imsak anil akli wa shurb wal jima' wa sa'iril mufattirati ko muftirati min dulu'il fajri ila gurubi shamsi bi niyyati ta'abbudi lillahi ta'ala. In an tashi ta'arifin azumi sai a ce huwal imsaku, azumi shine kamewa, anil akli wa shurbi wal jima', mutum ya kame gabarin ci da sha da jewa iyali, wasa'iril muftirati, da sauran abubuwan da suke karya azumi shar'an wanda suka tabbata a shari'a, min tulu'il fajari ila gurubi shamsi ta'abbudan ma'an niyya. Kai haka da niyyar ibada, sannan kuma kana mai bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala da yin haka. Wannan shine wato ma'anar azumi a wajen wato fassara da malamai suka wa azumi. Sannan mun faɗi cewa azumi yana cikin ayyuka guda 10 da Allah ta'ala ya alkawarin wanda suka haɗa waɗannan siffofi guda 10, tun daga innal muslimina wal muslimati har zuwa inda Allah yake cewa wasa'imina wasa'imati, yana cin ayyuka guda 10 da a'addallahu lahum magfiratan wa ajran azima. Sannan muka ce Allah ta'ala ya ce azumi alkhairi ne, wa anta sumu khairul lakum. Sannan muka ce azumi sababi ne na samun takawa, la'allakum tattaqun. Sannan muka ce azumi garkuwa ne da mutum yake yin garkuwa ga barin shiga wuta ta hanyar yin azumi, wani hadisi da Imam Muhammad ya ruwaito ingantacce. Sannan azumi katanga ne, ganuwa ne, tsari ne ga barin halaka da kuma fadawa cikin halaka. Imam Ahmad ya rawaito, yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sannan muka ce azumi yana nisanta mai yin sa ga barin wuta har tsawon shekara 70, hadisi da Bukhari da Muslim suka rawaito. Sannan muka ce azumi ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba shi da kamanceceniya a cikin ayyukan ibada wanda suke fito da alaƙar mutum da Allah, a wani hadisi shi ma cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sannan azumi yakan shigar da mutum aljanna ta ƙofar Rayyanu, kamar da ya zo hadisin Bukhari. Sannan mai azumi yana da farin ciki guda biyu, ɗaya a duniya, ɗaya a lahira. Lokacin da zai sha ruwa zai farin ciki, lokacin da zai gamu da Allah ya karɓi sakamakon azuminsa, a nan ma zai yi farin ciki, a wani hadisi na Bukhari da Muslim. Sannan bashin bakin mai azumi shi ya fi ƙamshi a wajen Allah daga ƙanshin almiski, wani hadisi na Bukhari da Muslim. Sannan idan mutum yana azumi wani ya zo ya zage shi, to ya ce masa azumi nake yi, kada ya rama, shi ma hadisi ne na Bukhari da Muslim. Sannan azumi zai ceci mai yin sa ranar alkiyama, wani hadisi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib. Sannan mai azumi yana da addu'ar da ba a mai da ita a lokacin shan ruwa da lokacin buɗe baki da lokacin da ake tsakan yin azumi. Ka ɗaga hannu ka gaya wa Allah duk damuwarka, a wannan lokaci ba a maido da addu'a. Yana da cin Sahihu Ibn Majah. Sannan wanda ya ba wa mai azumi buɗe baki ko ya bashi abincin sahur, za a bashi lada na adadin yawan mutanen da suka yi sahur ko suka yi buɗe baki da wannan kunu nasa ko ƙosai nasa, kai ko da tsagin dabino ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka nemi Allah ya tsare ka da wuta, daga wuta, ko da da sadaka tsagin dabino ne. Sannan azumi hanya ne na samun tsoron Allah. Azumi hanya ce ta godewa Allah, wala allakum tashkurun. Sannan azumi hanya ce ta koyan haƙuri wajen bin Allah, da haƙuri ga barin saɓon Allah, da kuma haƙuri akan ƙaddara mai raɗaɗi. Sannan azumi yakan jawo wa mutum ya koyi rahama, ya koyi tausayi akan miskinai.
Sannan azumi makaranta ce da kowa zai fita da sakamakonsa, ko mai kyau ko mara kyau, bayan an gama. Sannan azumi jarrabawa ne, wani zai ci jarrabawan, wani zai faɗi. Sannan azumi yana da fa'idodi ta ɓangaren lafiya. Duk wannan ƙarƙashin kalman siyamu. To sai Allah ya mana abin don mu samu sauƙi, sai ce ayyaman ma'adudat. Ai wasu 'yan kwanaki ne ma ƙidayayyu, ƙididdigaggu, masu adadi kaɗan. In ka auna su, tayewa ka ce to kwana 30 a kira shi kwana kaɗan, e bin nisba ga kwanakin shekara kaɗan ne, domin kwanan shekara 300 ne da 60 har da 'yan kai.
Ƙwarai.
To a cikin kwana 360 an ce kai kwana 30, kwana 30 ai bai kai 10% na kwana 360 ba. Ko? In ma misali an ce kai sitta Shawwal, ka yi sittan Shawwal, cewa man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwala fa ka'annama sama dahara kullahu. To sai kai Ramadana, sai kai ƙwaya shida na nafila a cikin watan Shawwal. Don an hada an samu 10% na 360. Da wannan 30 din da wancan shidan in an hada za ka ga 36 sau 10 shi zai baka 360.
36.
Ashe azumi in ma mun hada da na nafilan sannan yake kaiwa 10%. To 10% dan Allah ayyaman ne ma'adudat bana. Na'am? 10% ayyaman ne ma'adudat. Sannan ka ɗauki na nafilan ma su ma ayyaman ne ma'adudat. Misali akwai azumin nafila da so ɗaya ake yin sa a shekara, so ɗaya tak, kama azumin Arfa, kama azumin Tasu'a, kama azumin Ashura. Akwai azumin da so ɗaya ake yin sa a wata, kama ayyamul bidi, 13, 14, 15. Akwai azumin da so ɗaya ake yin sa a sati, kama azumin Litinin da kuma azumin Alhamis, so ɗaya ɗaya ake yi a sati. Akwai azumin Annabi Dawud alaihi salam wanda ake yin sa kai yau azumi yau ka sha gobe. Ashe kun ga azumin nafila ma da na farilla ma duk ayyaman ne ma'adudat, ba yawa gare shi ba. Shi sa Allah ta'ala dan ya kwantar mana da hankali ya lallashe mu mu bi wannan doka mu samu tsira, sai ya ce kama kutiba alal ladzina min qablikum. Shine lallashi na farko. Ba ku kaɗai kuka fara azumi ba, wanda suka gabace ku ma sun yi azumi. Sannan muka ce to me fa'idar? Sai ce la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa. Ita kuma takawa ita ce mabudin aljanna. Inna lil muttaqina inda rabbihim jannatun na'im, inna lil muttaqina mafaza. Aljanna ita ce aka tanadawa masu tsoron Allah, kuma komai ma dai tsoron Allah shine jagaba a cikin komai. To Allah subhanahu wataala sai ce ayyaman ma'adudat. To sai kuma Allah ta'ala ya juya da mu bayan ya ce kwanaki ne ƙidayayyu, ƙididdigaggu, masu adadi kaɗan, ba su wuce 10% na shekara ba, wanda dama mafi yawan ibada za ka ga ba yawa gare ta ba. Yanzu misali in ka ɗauki zakka, sai an samu milkun kamil, haulun kamil, an samu mai nisabun kamil. To amma waɗannan abubuwan guda uku duka nawa za a baya a zakkar? Zakkan miliyan 1 25,000. Zakkan miliyan 40 miliyan 1. Zakkan miliyan 80 miliyan 2. Zakkan miliyan 100 miliyan 2,500,000. Sai ka mallaki miliyan 100 sannan aka ce ka ba da ƙwaya 2,500,000. Kaga shi ma ma'adudatin ne, ba da yawa. Sannan ka ɗauki misali zakka akuya, sai ka mallaki 40 aka ce ka ɗau ɗaya, kuma ɗayan ma ba ƙatuwar ciki ba, ba ƙanƙanuwar ciki ba. Na saniya sai ka mallaki 30 aka ce ka ba da ɗaya, ba ƙatuwar ciki ba, ba ƙaramar ciki ba. Hatsi sai ka mallaki tiya babbar 300, in ƙaramar ce 600, sannan ka fitar da 10% 30. Lokacin da ka mallaki tiya 300 ka ba da 30, a gidanka akwai tiya 270. Me ya wannan a ciki? Kuma noman ma sai in na damuna ne, in na rani ne rabin 1 over 10 ɗin zaka bayar, shine 15, kwano 15. Ma'ana komai mai sauƙi ne. Sannan ka ɗauki sallah, muna da awa 24 kullum. Muna azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, ba wacce ake wuce minti 15 ana yin ta. In ma kowace za a yi minti 15, azahar 15, awa ɗaya da rabi kenan. A cikin awa 24 mun yi sallah awa ɗaya da rabi, muna da awa nawa? Muna da awa 22 da rabi.
Wanda babu abin da muke sai bacci da hira da sauran harkokinmu. Kun ga abubuwan duk masu sauƙi ne. Allah subhanahu ya sauƙaƙa a cikin abubuwan. Shi yasa Allah ta'ala ya lallashe mu da wanda ya ce ku azamci ayyaman ma'adudat. Sai kuma Allah ya juya kan masu larura. Dama haka ɗabi'a take ta Alƙur'ani, Allah subhanahu wata'ala in ya faɗi doka sai kuma togace waɗanda suke da larura. Sai ce faman kana minkum, wanda ya kasance minkum, ku ɗin suwa?
Musulmi.
Yana koma kan allazina amanu. Faman kana minkum, wanda ya kasance daga cikin ku masu imani, marida, bai da lafiya. Allah ta'ala ya sauƙaƙa mara lafiya. Faman kana minkum maridan, wanda ba shi da lafiya. Mun ce rashin lafiya an kasa shi uku. Akwai rashin lafiya mai tsanani wanda za a ce ka bar komai ma, ba ma azumi ba, ba ma abin da za ka iya, wannan za ka sha azumi. Akwai rashin lafiya kuma da in ka haɗa shi da azumi tsanani zai ƙara. Rashin lafiya tare da azumi yakan zama hali uku. Ko azumin ya fara maka da ciwon, yanzu lafiya kalau, amma kai azumi za ka kamu da ciwo. Ko kuma kana da ciwon, azumin zai ƙara maka yawan ciwon. Ko kuma kana da ciwon, azumin zai kawo maka jinkirin warkewar ciwon. Da waɗannan halin guda uku sai ka sauke azumin. Sai ka sauke azumin, ka ci gaba da kula da lafiyarka. Bayan Ramadana in Allah ya baka sauƙi sai ka rama. In kuma ciwon ka an ce ma ai ba irin wanda yake warkewa ba ne, to shikenan ka samu sauƙi, sai ka dinga ciyarwa a bakacin wannan azumin naka. Haka matafiyi shi ma za ka ga tafiya ya dangana ga mai yin tafiyar da kuma abin da za a yi tafiyar a kansa. Da can ana tafiya ko akan jaki, ko akan raƙumi, ko akan alfadari, ko akan doki da sauransu. Tafiya daga nan Kano zuwa Gombe, sai ka ko da Gombe zuwa Kano, sai ka ga lokaci ake ɗauka mai tsawo. Lokacin da muke hawo kiya-kiya ɗin nan, wannan jingureriyar daga Gombe zuwa Kano, in muka hawo tun ƙarfe 8 na safe sai 4 na yamma muke zuwa. Tana tafiya guri-guri ana huta. Ga mutane da yawa wajen mutum 50 ko 70. Duk da aka tsaya sai kowa ya je ya yi alwala, an yi sallah, an ci abinci, an yi kaza, ga an ɓata awa ɗaya a wani gurin da aka tsaya saboda ba sauri. Amma sai ka ga awa nawa ne. To yanzu mutumin da zai taso daga Kano izo Gombe, ko da Gombe izo Kano, ko ta ina zai bi, ko ta Bauchi zai bi, ko ta Kari, ko ta Misau, ko ta Dukku zai bi, awa nawa yake ɗauka? Dama akwai ku da sammako mutanen Gombe. Mutanen Kano suna wa mutanen Gombe wani take, me suke cewa? Gombawa ɗiban fari, ba a kwana da ku ba a tashi da ku. Kaga mutanen Gombe akwai sammako. To wannan yasa kaga to mutumin da zai tafi Kano yanzu duka zai ɗauki awa 4 a hanya ko awa 5. Kaga ya dangana ga abin da zai tafi a kai. Wani motarsa dama garau-garau ce, ana yi ana ƙara ruwa. Wani kuma za ka ga irin ƙatuwar jib ɗin nan ce an zuba, ga sanyi yana takayifin gurin, ga kuma manyan tayoyi ko ramukan nan ba sa ji, wanda za ga ɗan ƙanƙan lokaci an je.
Na'am.
To kaga ya dangana ga yanayi, shi yasa ba a ce dukkan matafiyi ya yi azumi ba, ba a ce dukkan matafiyi ya sauke ba. Sai aka ba da dama, faman kana minkum maridan aw ala safarin. Da haka malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tafiya da sahabbai, wasu suna azumi, wasu ba sa azumi. Sai ya zama masu azumin ba su tuhumi waɗanda ba sa yi ba, waɗanda ba sa yi ko ba su ce ku me yasa
Kuke yi.
ba ku azumi ba, ko sai me yasa kuke yi ba, ko ba sai tsaya a halinsa. To da aka zo yin wani aiki sai ya zama masu wanda ba sa azumi suka tashi suna ta aiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, wanda ba sa azumi yau sun kwashe lada. Saboda an zo lokacin aiki, wanda suka ɗauko azumi sun sha rana sun gaji, waɗanda ba su ɗauko azumi ba su kuma sun samu lokacin da za su yi ayyuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce zahabal muftiruna al-yawma bil ajri, wanda ba sa azumi yau sun kwashe lada. Sannan wani kuma ya ɗauko azumi ana rana, ya zo ya faɗi, jama'a suka yi fa masa ruwa, suka yi masa inuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hango shi ya ce wancan fa? Aka ce ya Rasulullah, azumi ya ɗauko kuma ga halin da ake ciki. Sai ce laysa minal bir As-siyamu fi safar, baya cikin nagarta ka ɗauko azumi a lokacin tafiya. In ka san za ka sha wahala ka ɗauka, amma in tafiya ka mai sauƙi ce, a jirgin sama ne ko kuma ba nisa abin hawa ne, ko da nisan abin hawan yana da sauƙi, kaga za ka iya haɗa tafiya da azumi, ko kuma ka fara tafiyar kana zaton za ta yi sauƙi sai kuma ta zo da wuya, sai ka karya. Ko kuma ka tashi da safe da niyan za a yi tafiya sai baka ɗau azumi ba, sai aka fasa tafiyar. Ko kuma ka tashi da azumi ba san za ka yi tafiya ba, sai kuma tafiyar ta taso. A waɗannan halin guda uku mutum zai iya samun kansa, ko hali huɗu. Hali na farko, ka yi niyyar za ka yi tafiya, saboda wannan niyya sai ya zama baka ɗauko azumi ba, sai aka ce maka ai tafiyar nan da za a yi an fasa, kai kuma gashi baka azumi, sai ka yi ta cin tuwonka. Ba za a ce ka riƙe bakinka ba, a'a, sai ka ci gaba da cin abincinka. Wannan kuma shi kuma ya ɗauko azumin bai san da tafiyar ba, sai da safe aka ce ma akwai tafiya kuma mai nisa, gashi kuma ya ɗauko azumi. To akwai ruhusa da shari'a ta bashi dama ne ya sauke wannan azumin, ya ci gaba da cin abincinsa. Wancan kuma a tafiyar ne, ya san da tafiyar kuma ya shiga tafiyar, ya ɗauka za ta yi sauƙi, sai da ya fara tafiyar sai kuma ya ga ashe tafiyar yadda yake zatanta ba haka ba ne. To yana da dama, tunda dama zaɓi aka bashi a lokacin tafiya, ko ya azumi ko ya sauke. To ya samu ya sauke azuminsa. To kaga wannan duka sauƙi ne na shari'a akan wanda yake halin tafiya. To sai Allah ta'ala ya ce to wanda ya sha, sai Allah ya faɗi wata hikima malam. Allah subhanahu wata'ala da tausayin bayansa yake, sai ya ce fa iddatun, ai fa alaihi iddatun. Wannan shine khabar mubtada, fa fal wajibu iddatun ko fa alaihi iddatun, sai zan khabar mubtada ya zama mubtadan aka cire, ko kuma wannan ne mubtadan khabar din aka cire. Fa alaihi iddatun min ayyamin ukhar, ko fal wajibu iddatun min ayyamin ukhar. Abin da ke kansa fa aftara, idan ya sha azumi saboda tafiya ko saboda rashin lafiya, to kawai ya ƙirga wasu kwanakin daidai da wanda ya sha ya biya. A nan Allah ta'ala ya ba mu dama uku bai faɗe ta ba. Dama ta farko, a wani watan za a rama? Dama ta biyu, a jere za a rama ko a rarrabe? Dama ta uku, ana gara Ramadan za a fara ramuwa ko za a iya jinkirta ramuwa? Kun ga duk wannan aya bata waɗannan bayanin ba. To kuma Allah ta'ala cikin hikimarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ma waɗannan abubuwan guda uku shi ma bai bayyana su ba. Da haka suka zamo sauƙi. Yanzu ka sha Ramadana, ana bin ka Ramadana guda biyar. In Ramadana ya wuce, to ka samu duk watannin nan 11 an baka dama, duk watan da kai maka ka zaɓa karama. Ka sha Ramadan 10, dama ana rana, wannan ma na farilla ne, haƙuri aka yi aka kai. To sai ya zama sai ka ce to bari bari sai sanyi sanyi ya zo, ko sai ruwa ruwa ya zo, ko sai gari ya canza, ko sai inuwa ta ƙaru, ko sai na ɗan samu wasu kuɗi ma na ɗan ƙara nutsuwa sannan zan rama. Ba kai wa kowa laifi ba, tunda dama ba a ce ka rama nan nan da wuri take take ba. Sannan na biyu, ba ce kuma za ka rama sai ka jera ba. Mutum ya sha azumi 10, in ya zo ramuwan tunda 10 ya sha, to kuma ba za a ce sai ya jera 10 nan a jera ba. Za ka iya yin biyu ka huta, kai biyu ka huta, kai ɗaya ka huta, kai ne kana ƙirga har adadin ya cika. A nan shi ma ayar bata ce lalle kawai ta fa'iddatun min ayyamin ukhara, ya ƙirga wasu kwanakin ukhar daban, a jere ko ba a jere ba,
Ba a faɗa ba.
a kusa ko a nesa, ai gaggawa ko ka ai gaggawa, a wane wata ko a wane lokaci, da an ba da wannan damar.
Ba a faɗa ba. Babu.
Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, takan sha watan Ramadana saboda larura ta al'ada, amma ba ta samun damar ramawa sai a cikin watan Sha'aban. Kun ga wasan wata 11 kenan ana bin ta azumin, sai a canza ta rama. Duk da malamai sun so cewa kai maza ka sauke nauyi don baka san ko mutuwa za ta zo maka ana bin ka bashi ba. Mutum ya gaggawa ya sauke nauyin. Sannan ta yi wa ka sha Ramadana, gashi kuma an hadisi ya zo, man sama Ramadana wa atba'ahu sittan min Shawwal. Ka sha Ramadana 10, ga Shawwal ya zo, wanne zaka fara? Ramuwar Ramadana zaka fara ko sittan Shawwal? To in an ce ramuwa za a fara misali, kaga sai ka fara yin ramuwa kenan sai ka sittan Shawwal. In kuma kaga cewa in na tsaya ramuwa sittan Shawwal zai wuce, ita ramuwa ai ba ta da watanta, ba ta da ranarta, ba ta da lokacinta, shi kuma sittan min Shawwal.
Shi an masa ƙaidi da watansa, shi kuma ramuwa ba a yi masa ƙaidi da wata ba. To idan muka ga za mu iya haɗa biyun, mu fara yin ramuwar sannan mai sittan Shawwal ɗin, shi aka fi so. Saboda hadisin cewa man sama Ramadana, kaga wanda ake bin sa bashi kenan, shi bai gama Ramadana ba. Kuma sai ka gama Ramadana sannan sittan Shawwal ya zo. Man sama Ramadana wa atba wasu da ku suke ganin ka samu dama ka haɗa biyun, ka fara yin ramuwar, to wanda ake bi bashi ya tsaya yana sadaka. Ka fara biyan bashi tukunna, tunda har ka samu dama kuma akwai farilla a kanka, to ka fara sauke farilla. In ka sauke farilla sai kai nafila in za su haɗu biyun. Amma inda matsalar take ko inda matsalar take shine ya zama ba za ka iya haɗa ramuwar da kuma sittan Shawwal ɗin a watan ba a lokaci guda. To wane ya kamata a fara? Sai a fara da wanda lokacinsa zai ƙure da wanda lokacinsa zai wuce. Amma in zai yiwu ka fara yin ramuwar sannan kai sittan Shawwal, shine aka fi so, saboda in kai ramuwar ka cika Ramadan ɗin kenan. Sannan kuma wani rahama ta Allah, kwanakin da ka sha na Ramadana wanda kake biyan su a cikin wani wata, to alfarmarsu ba irin ta Ramadan ba ce kuma. Idan mutum ya karya ramuwar Ramadana ta hanyar faɗa iyalinsa, ba zai rama 60 ba. Saɓanin a cikin watan ne. In a cikin watan ne sai ka yi 60, amma ba a watan ba ne kuma ɗaya za ka rama. Ita alfarmar wannan ta watan ce. Shi yasa an karya azumin ai ɗaya ake yi ko, sannan kuma ai 60 na kafara. To in a wajen Ramadana ne, to shi ko ba za a ce ai wannan 60 ɗin ba, sai dai kawai a rama ɗayan. Kawai ɗayan za a rama. Shine bambanci tsakanin ramuwar Ramadana da kuma yi a cikin watan Ramadana ɗin. Alfarmar ta Ramadana ce waccan. Sannan Allah ta'ala sai ya sake buɗe wannan wata ƙofa ya ce wa alal ladzina yutiqunahu, ga waɗanda yutiqunahu suna da iko, suna da dama da za su iya yin sa. Yutiqunahu hudin yana koma kan azumin. To za su iya azumin kuma fidiyatu tsawu miskin, sai su bayar da fidiya ta ciyar da miskini abinci. Wannan aya sai ta zo da wani abin mamaki. Za ka iya azumi amma an ce kuma ka fanshi azumin ta hanyar ciyar da miskini. Kenan zaɓi ne kenan. Ya zama ko kai azumi ko ka ciyar da miskini. Sai malamai suka ce to wannan aya kamar an yi nasikinta kenan. Sai suka ce maratibin da aka bi na saukar da azumi guda uku ne ko ma huɗu. Matakin farko kafin a fara Ramadana, na ce muku an fara watan Ramadana ne a shekara ta biyu bayan hijira. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi azumi ne na shekara tara. Na shekara tara, Ramadan guda tara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a rayuwarsa. To kafin a wajabta azumin Ramadana ana yin azumin Ashura a shi kadai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shi a shekarar farko bayan hijira, ya yi Ashura, sahabbai sun yi a matsayin shine azumin da aka fara a tarihin musulunci, azumin Ashura. To sai kuma aka saukar da Ramadan. Da aka saukar da Ramadan sai aka yi naskin Ashura daga wajibi sai ya koma mustahabi. To sai matakin farko sai aka ce to an baka dama ko kai azumi ko ka ciyar. Wato azumin ko ciyarwa ko azumi, kana da dama ɗayan biyu. To sai jama'a duk mai arziki sai suka daina yin azumi. Kamar yanzu ne a ce da kai Ramadana da ka ba miskini abinci ɗaya, ai sai mu ta ciyar da miskinan, tunda duk ɗaya ne, da yin azumin da ciyar da miskinin duk ɗaya ne. Saboda haka tunda duk ɗaya ne kaga sai mu ta ciyar da miskinan, sai wanda ba shi da hali shi zai azumi, amma duk mai ƙarfi zai ga cewa ko ya 15 ya ciyar da 15, za dai a ta fito da dabaru iri-iri. To matakin farko saboda mutane su saba, Allah subhanahu wata'ala in zai hana abu ko in zai sa abu sai bi shi mataki-mataki har mutane su saba da shi. Yanzu ka ɗauka giya, haka aka dinga bin matakin haramta ta kaɗan kaɗan har aka je ƙarshe. To haka shi ma azumi sai aka fara da ƙwaya ɗaya, daga nan sai aka zo mataki na biyu, an baka dama ka yi azumin ko kuma ka ciyar. To da aka saba sai aka zo mataki na uku. Mataki na uku kuma aka ce to azumin za a dinga ƙare shi ne zuwa faɗuwar rana, amma da sharaɗi in kai bacci baka ci abinci ba, to sai kuma sai washe gari an sake wuni sai ka yi ɗoron awa 24.
To lokacin da aka fara wannan azumin, shi ma ba daɗe da farawa ba, shi ma sai aka yi nasakinsa, aka koma azumin. Wannan shine mataki na ƙarshe. Wani sahabi ya dawo da yamma, an kusa shan ruwa, sai ya ce wa matarsa, akwai abinci? Lokacin buɗe baki yayi. Sai ta ce ba abinci, bari in je in nemo maka abinci. Ta tafi nemo abincin, shi kuma ya ɗan kashin gida, sai bacci ya ɗauke shi. To in ka kuskura kai bacci ba kai buɗe baki ba, to kuma kai da buɗe baki kuma sai gobe da wata magaribar. So da haka kafin ta kawo abinci bacci ya ɗauke shi. Tana zuwa ta ce lalle kam. Ya farka ya ce to gashi dama yunwa yake ji, kuma gashi zai ɗora wani azumin. To shikenan sai mata ta yi ta gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ga halin da mijinta yake ciki, yayi bacci kuma gashi ba a bacci sai an yi buɗe baki, shi kuma yayi bacci kafin buɗe baki, wanda yake nufin kenan ba zai ci komai ba har sai ya ɗore, ya zai ɗora azumin haka. To sai Allah ya saukar da matakin ƙarshe cewa yanzu babu zaɓi, azumi kawai za a yi, kuma azumin yana farawa daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana. Da rana ta faɗi, da ci da sha da iyali komai ya halatta, babu wata doka, ba wata ka'ida, da aka cire waɗannan ka'idodin. To kun ga mataki ne. To sai suka ce wannan aya da ta ce wa alal ladzina yutiqunahu tana magana ne akan matakin farko na azumin, ga waɗanda suke da ikon yin azumi. To fidiyatu ta'aw miskiyin, su ba da fidiya ta ciyar da miskini a bakacin azumin. Suka ce wannan shine matakin farko. Duk da Abdullahi dan Abbas ya saba jamhuru, ya ce wannan aya ba nasikin hukuncinta aka yi ba, ita wannan aya tana magana ne kawai da mai ciki da mai shayarwa da kuma tsoho. To wa alal ladzina yutawwiqunahu, akwai kira yutawwiqunahu ko ga waɗanda za su yi shi da kyar. To kaga tsoho zai yi shi da kyar, mai ciki za ta yi da kyar, mai shayarwa za ta yi da kyar. To sai Allah ta'ala ce fidiyatun ta'amu miskin, sai su fanshi wannan azumin ta hanyar ciyar da miskini. Yace wannan aya ta zamo tana magana ne akan tsoho da mai ciki da mai shayarwa. Sai Allah ya ce faman tatawwa khairan, wanda ya tadawu'i na alkhairi. Tadawwu duk aikin da ba na farilla ba, ko kuma na farilla ne kai na farillan ka ƙara na nafila. Wata hikima ta Allah, duk wani abu da ka shina rukunan musulunci biyar ɗin nan yana da farilla sai yana da nafila. Misali kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ta farilla guda ɗaya ce, shine wacce kai shigo musulunci da ita ko ka tashi a kanta. To jaddadawa da muke ta yi kullum mai ta la ilaha illallah, la ilaha illallah, wannan kuma duk nafila ne. To haka nan sallah akwai ta farilla guda biyar ko wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya wajabta mun wata sallah bayan biyar ɗin nan, ya ce a'a.
إلا أن تطوع.
To kaga asalin sallolin farilla biyar ne, kamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad. To kuma amma akwai nafilfili ga sunan tili. To haka nan azumi shi ma ga na farilla na Ramadana, sannan kuma ga na Ashura, ga na Tasu'a, ga na salasatu ayyam, ayyamul bidi, Litinin da Alhamis, Arfa da sauransu, duk waɗannan nafilfili ne.
عرف.
To haka nan kuma za ka gan ka ɗauko zakka, akwai ta wajibi, sannan akwai sadakoki kuma na nafila. Hakan ka ɗauko haji, haji ɗaya, umara ɗaya aka ce ka yi a matsayin wajibi. Da ka yi haji ɗaya, ka yi umara ɗaya, to ka sauke nauyi. Komawar da ake ta yi, muke ta yi, muke ta koma ɗin nan, dama ce, duk nafila ce. E, ta farillan ƙwaya ɗaya farko ita ce ta farilla, wacce kake ta koma ɗin nan duk ta nafila ce. To kun ga sai Allah ya ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce shahar ramadana allazi unzila fihi alquran. Shi watan nan na Ramadana shine wanda aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Allahu akbar. Nan kuma Allah yana magana akan falalar shi watan Ramadana. Malamai sun kawo abubuwa kusan guda 22 akan watan Ramadana. Na farko, a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Duk waɗannan hadisai ingantattu ne. In ka koma littafin Asiyamu fil Islam fi Daw'il Kitabu was Sunna na Dr. Sa'idul Qahtani wanda ya Hisnul Muslim, yana da littafi sunansa Asiyamu fil Islam fi Daw'il Kitabi was Sunna. Ya kawo abubuwa da yawa, amma na ɗauko mana 22 akan falalar da darajar watan Ramadana. Na ɗaya, a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Na biyu, a cikinsa aka saukar da sauran littattafan da Allah ya saukar wa annabawa, duk a Ramadana aka saukar da su, a wani hadisi da Sheikh Albani ya hassana shi. Sannan a cikin watan Ramadana ake buɗe ƙofofin aljanna.
A watan Ramadana ake rufe ƙofofin wuta. A cikin watan Ramadana ake ɗora shaiɗanu da kangararrun aljanu. A watan Ramadana ake buɗe ƙofofin rahama. A watan Ramadana ake buɗe ƙofofin sama. Mai kira yana kira, ya bagiyal khairi aqbil wa ya bagiyal sharri aqsir. Dukkan mai neman alheri ga wato ga watan alheri ya zo, mai neman sharri ya ja da baya, ba watan sharri ba ne. A kowane dare a cikin watan Ramadana Allah yana yanta wasu mutane daga wuta. Ya Allah ka sa da mu a ciki. Akwai watan Ramadana ana amsa addu'o'i a ciki, Allah ka amshi addu'o'inmu. Watan Ramadana watan zikiri ne da godiya, wata ne na koyon haƙuri, Allah ya sa mu koyi haƙuri. Wata ne da ake kankare zunubai. Wa Ramadanu ila Ramadana mukaffiratun ma bainahunna idza shuntul kaba'iru. Ramadana zuwa Ramadana yana kankare zunubi idan an nisanci kaba'ira. A cikin watan Ramadana ake gafarta zunubai. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. A watan Ramadana ake dirmuza hancin mutumin da Ramadana ya kama har ya fita bai aikin rahama ba. Amin, amin, amin a hadisin mumbari. Daga ciki akwai wanda Ramadana ya kama har ya wuce, ga sallah, ga itikafi, ga azumi, ga ciyarwa, ga qiyamul laili, ga daren lailatul qadari, duk waɗannan ayyukan suka wuce baka samu aljanna ba, to gaskiya abin naka ya ɓaci da yawa, a dirmaza hancinka. Sannan a cikin watan Ramadana wanda ya riski Ramadana ya riski alheri mai yawan gaske. Sannan yin umara a cikin watan Ramadana daidai yake da kama kayi hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan wanda ya azumci Ramadana yana tare da siddiƙai da shuhada. Qiyamu Ramadana, man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Watan Ramadana watan kyauta ne. Idan Ramadana ya kama, annabi yana yin kyauta kamar an koro iska, kawai bayarwa yake ta yi. To so ake kai ma kai ta bayarwa. Sannan wata ne na mudarasatul Qur'an, ai ta darasin Qur'ani, ai ta koyan Qur'ani, ana koyar da shi. Sannan wata ne na itikafi, wata ne na daren Lailatul Qadri. Allahu akbar. Ga bishara uku a Ramadan. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Man qama lailatul qadri imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Waɗannan su ne manyan bisharu guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan wata. Da haka Allah ya ce unzila fihi alquran, a ciki aka saukar da wannan Qur'ani da muke karantawa, ma'ana saukar gaba ɗaya daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya. Daga nan kuma aka dinga saukar da shi kaɗan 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 a tsawon shekara nawa? Shekara 23. Shi kuma Qur'ani ya ƙunshi sifofi kamar haka. Na farko, hudan linnas, duk mai neman shiriya ya zo ga Alqur'ani. Amma in mutane ba sa so, hudan lil muttaqina, sai zama masu takawa ne kawai za su amfana. Sannan bayani ne karara akan shiriya. Qur'ani daga bangonsa zuwa bango shiriya ne. Sannan kuma rariya ne da zaka tace ƙarya da gaskiya da shi. Qur'ani furqan ne, sifarsa Qur'an furqan, sunansa furqan. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. To sai Allah ya ce faman shaida minkum shahara falyasumhu, wanda Allah ya sa Ramadana ya zo masa da rai ya ɗau azumi. Ganin wata kuma hanya biyu ce, ko a cika Sha'abana 30 ko kuma a ga wata. Wanda ya ga wata kuma ya gaya sarki, in sarkin musulmi ya amince mu ɗau azumi, nan ba mu da matsala. Wanda ba shi da lafiya ko yana halin tafiya ya sha azumi ya rama wasu kwanakin. Allah yana nufin sauƙi a gare mu, baya nufin kuntata mana. Ya Allah ka ƙara mana sauƙin da ka nufa da mu, ka kuma cire mana kunci, domin mu cika wannan idda mun kusa cikawa. Allah ka sa mu kai azumin nan lafiya, mu ƙarasa wannan Ramadanan lafiya, ka kuma nuna mana Ramadana na baɗin baɗaɗa. Sannan wali tukabbirullaha, mu je mu yi sallah kuma. Kowa ya ɗinka sabuwar riga, ya yi mata stati, a wanke ta, a goge, a tafi sallar juma'a, a sallar idi, ana Allahu akbar, Allahu akbar. Ka ci dabino guda biyu ko uku kafin ka tafi, in an dawo kuma sai a sa tuwo a gaba.
Na'am.
Wala allakum tashkurun, Allah ya sa mu cikin masu godiya. To nan za mu tsaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya yafe mana. Malam, ko ya halatta sayan gwanjon kayayyakin da gwamnati take yi? Ƙwarai kuwa, gwamnati tana gwanjo sai ka siya. Gwamnati in ba ta gwanjo ai sai ya lalace. Abinda ta gama amfani da shi sai ta siya wa al'umma. Malam, mai tambaya tana cewa mijinta yayi yayi da ita ta daina zuwa wani gida Sai ta ƙi, a'a, don Allah ta bi mijinta. Tunda wani gida ne baya son ta je, sai ta daina zuwa, ta yi biyayya. Biyayyan nan shine aljanna. Wa ata'at ba'alaha dakhalat jannata rabbiha. Idan mace ta bi mijinta, in dai ba saban Allah ya saki ba, shine hanyar aljannan ki. To da haka ayi haƙuri ba ta abu maza, ku kuma maza a dinga ba su abin da za su iya. Sai ce to in ta sake zuwa ya bar ta kamar yadda ya bar nonon mahaifiyarsa. Ta ce bisa tsautsayi, sai ta ji a bisa ganganci dai, shi kuma sai ya daina kula ta, ina matsayin aurensu? Ai wannan abin da ya faɗa, ya bar ta kamar yadda ya bar nonon mahaifiyarsa, wannan kamar zihari ne, ya yi kama da zihari. Abin da zai kawai sai ya yi azumi guda 60, sai su koma su ci gaba da mu'amala da matarsa. Malam, muna kasuwanci. Ban gane wannan. Na? To wannan tambaya bata fito ba, za a sake rubuto ta gobe. Sai mu addu'a, abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wanda suka kawo gudunmawa da wanda suka kawo taimako, an tattara 20,000 daga Muslim Umma a TCN Gombe. Sannan Hajiya Salamatu daga Jos ta ɗau nauyin maraya ɗaya shekara ɗaya. Allah ya saka miki da alheri, Hajiya Salamatu. Tana buƙatar addu'a, Allah ya biya miki buƙatar ki, kuma kina son haihuwa, Allah ya baki ɗa na ƙwarai. Wata bayar Allah ta kawo 5,000, tana buƙatar a yi addu'a, Allah ya ji kan mahaifinta. To Allah ya ji kan mahaifinki. Hajiya Aishatu Jibir Duku, ‘yan majalisa, ta turo da masara buhu 5, shinkafa buhu 5, shuga buhu 5, spaghetti buhu 5, makaroni katon 5, magi katon 2, sai kuma wannan B oil ko jarka 2, man gyaɗa ne shi kuma jarka 2. Wani bawan Allah yana neman addu'a, duk lokacin da matarsa ta yi ciki daga wata 7 sai ya lalace. To Allah ta'ala ya kawo wanda zai tsaya, kuma Allah ya sa hakan ya zama alheri. Alhaji Adamu Ali Kumo ya turo da 50,000 ta akawun, Allah ya saka masa da alheri. Alhaji Sale Abba daga Bajoga ya ba da atamfa guda 5, yadin shadda 5 a ba marayu. 12,000 daga Sakina Sambo Talba na shekara-shekara, Allah ya saka da alheri. Wata mata daga America, Maryland, Hajiya Aisha, ta ɗauki nauyin maraya guda ɗaya na shekara ɗaya. Allah ya saka miki da alheri. Kun san karatun da muke har America, duk ƙasashen duniya suna kallo. To da haka suna bibiyan mu da abin da ake yi. Kuma ranar Lahadi daga ƙarfe 2 zuwa 4 za mu yi wani program daga Ingila, za a yi ta Zoom ne. So in sun ba da ID din, za mu gaya mutane ID din wanda suke buƙata. Sarkin Kano ma zai shigo, Sarki Sunusi, akwai manya-manyan masana, za a tattauna akan matsalan matasa, ya za a warware ta. An ce ni zan jagoranci zaman. So waɗanda aka ba su ID na Zoom za su iya shiga ta wayarsu su ci gaba da bibiyan wannan program wanda zai ɗauki awa 2, daga Ingila za a yi shi. Akwai masu buƙatu kamar haka: mun yi aiki an riƙe mana haƙƙinmu, marasa lafiya nema, to wanda aka riƙe muku haƙƙin nan, Allah ya sa a biya ku haƙƙinku. Akwai 20,650 daga sauran mutane, Allah ya saka musu da alheri. Masu neman jari, masu neman aiki, masu neman aure, masu neman sana'a, wanda aka riƙe musu haƙƙinsu, da dukkan masu buƙatu na alheri duka, Allah mun yi tawassali gare ka da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, Allah ka bawa kowa buƙatarsa ta alheri. Allah ka tsare mu daga dukkan abin da muke ki. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.